Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 38. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda Hajiya Aisha ce ta amsa mata sallama tare da cewa bismillah. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Shigowa ta yi tana kallon hamshakiyar matar. Mijinta ya riƙe mukamai a siyasa da dama. Gwamna ne kawai bai ba, amma har ɗan majalisa ya yi. Shi ya janyo Ashraf ma harkar siyasa. Gaishe da ita ta yi, ajiye wayarta ta yi, ta ce, "Lafiya ƙalau Mufida ko?" Da sauri ta ɗago, jin lokaci ɗaya ta kama sunanta. A hankali ta gyaɗa mata kai. Rufaida da take kicin a guje ta fito tana ce, "Mami, ina antin Mufida?" Yau dai gani ga anti. Hajiya kullun zancen take. Murmushi ta yi ta ce, "Allah sarki, amma ko ziyara biki kawo mana ba." Zama ta yi ta ce, "Tambayi mami. Wallahi jiya da daddare muka iso garin nan. Yanzu nake cewa zan je sai kuma gaki." Hajiya fitowa ta yi riƙe da waya hannunta. Kunna TV ta inda ake nuna Ashraf ya je mazaɓarsa. Da yake su ma ba su daɗe da dawowa ba. A daidai lokacin kuma Mufida ta ɗago. Jin bayanin ɗan jaridar. Ba shakka dole kwana 2 ya daina shiga sabgar. Ashe aiki ne mai yawa. Zama Hajiya ta tana cewa, "Wallahi lamarin Nazir sai addu'a. Wai yanzu bugo min yayi na bada kuɗi, ya gama tatike Alhaji Abubakar. Shine ya dawo kaina zai raba 'yan mazaɓarsa. Yanzu dai na tura mai rabin miliyan. Da yake yana shakkar Ashraf bai buga mai ba, sai ni da ya raina." Dariya ta Aisha ta yi ta ce, "Ke fa da Nazir autan Baffa ba a jin kanku. Wallahi na gaji, a wannan karan za a ji kanmu. Jiya Halis ya zo da shi, wai sunan 'yan wa'anda zai ɗauka aiki, yaro ce ka ce ɗan fari." Rufaida ce ta yi dariya ta ce, "Nazir ɗan Hajiya da Baffa." Hararar wasa ta yi mata ce, "Baki ƙarya ba, ɗa ne halak malak." Hajiya, ina wuni? Lafiya ƙalau ‘'yata. Kin tayar da ni ina ta sababi ko ya kike? Alhamdulillah, ina inti? Wallahi ta sha magani ta yi bacci. Hajiya ta faɗa cikin kulawa. Tura mata basket ɗin ta ce, "Hajiya, gashi." Farin ciki ne ya kama ta ɗauka ta janyo shi gabanta. Ta ce, "A ina godiya wallahi, Allah ya saka da alkhairi." Kasa cewa komai ta matsa gefe ta jingina da kujera. Fara wasa ta yi da hannunta. Janta da hirar Rufai da ke yi, tashi ta yi daidai shigowar Anti Jidda ta ce, "Hajiya, sai an jima." Wata uwa harara Anti Jidda ta bi ta da shi. Da sauri Ilham ta ce, "La Anti Mufida, tsaya mu tafi tare." Raza ta yi buɗe baki Anti Jidda ta yi za ta yi magana. Hajiya ta tara numfashinta ta ce, "Jidda, ba na son irin wannan hali. Mufida, mu jima da yawa." Amin ta ce ta fita, Ilham na binta ta ce, "Anti Mufida, kin ƙi school tun ina yi wa uncle magana har na gaji. Dan Allah me yasa kika ƙi dawowa?" Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya nufa ba zan gama ba." Haka ne, amma ai ilimi yana da daɗi. Bude faɗin ta yi suka shiga, sannan ta mai da ƙofa ta rufe ta ce, "Ilham, ki ɗauka Ubangiji dama can haka ya tsara mu." Bata yi da rufe bakinta ba ta ji an yi knocking. Dawowa ta yi ta buɗe, Rufaida ta gani. Murmushi ta yi mata. Ta ba ta hanya ta shiga. Rufe ƙofar ta yi ta dawo falo ta zauna ta ce, "Me zan dafa muku?" A'a wallahi ki bar shi, banda hidimar da kika kai mana. Na ci ma a gun Hajiya, wallahi yayi daɗi. Cewar Rufaida. A'a, gun Hajiya kika ce, yanzu kuwa a gona kike. Idan ke ba za ki ci ba, Anti Ilham me za ki ci? Mufida ta tambaye ta tana kallon ta. Wallahi Anti Mufida a ƙoshe nake, cewar Ilham. Mufida ta ce, "To shikenan tunda haka kuka ci, amma wallahi ban ji daɗi ba. Kin ga idan kina da ragowar lemon nan kawo min. Wallahi abinci yayi daɗi anti, zan zo ki koya min." Rufaida ta faɗa tana kallon Mufida. Wato fasa min kai zaki ko? To na gode, har yaushe kika zauna da kika ci? Dariya ta yi ta ce, "Wallahi anti na ci." Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "To bara na kawo muku shi." Yawa godiya muke, cewar Ilham. Tashi Mufida ta yi ta shiga kicin. Ɗauko musu ta yi a firij ta kawo musu. Duk rashin sakewa da mutane da Mufida ke yi, yau sai da suka sa ta hira. Damin Ilham ba baya ba, balle kuma Rufaida 'yar jarida. Kallonta Rufaida ta yi ta ce, "Matar unkul, wai yaushe zaki dare mana bibi ne? Mun fa matsu. Wannan irin cin amarci haka?"
Da ta san yadda zuciyar Mufida ta buga da ƙarfi, da bata yi wannan maganar ba. Duk da cikin jikinta take kwana take tashi. Amma da Rufaida yanzu da hirarsa ta ɗauke mata damuwar, sai kuma gashi ta dawo mata da shi sabo fil. Ƙasa da kai ta yi bata ce komai ba. Dariya Ilham ta yi ta ce, "Anti, wai kunyar mu kike ji? Lallai kina da aiki, musamman ma wannan 'yar eya ɗin," ta faɗa tana kallon Rufaida. Duka Rufaida ta kawo mata ta ce, "Ke kuma sabon gari. Idan hannu 'yar iska ce ke, sai a ce miki sabon gari wacce ke tara 'yan iska." Dariya Mufida ta yi ta ce, "Irin wannan yaɓa maganar haka? Allah an birni da ita. A yanzu ke fa insha Allah sai dai mu dinga kiran ki da Mrs. Excellency." Tashi ta yi ta zauna akan kujera ta ce, "Ni wallahi kun fi ƙarfi na." Da sauri Rufaida ta ce, "A'a, ke kika fi ƙarfin mu. Aure fa uncle ɗin mu kike. Habawa. Kuma uban tsare gida. Wani dan Allah ya ake ma ke iya zama da shi? Wallahi ko yini ɗaya aka ce na yi da shi, an takura wa rayuwata. Wallahi ba zan iya sakewa ba." Dalla can zai mata haka ne? Ai ba zai taɓa yi mata haka ba, matarsa ce. Idan ya yi mata laifi dole ya durƙusa ya bata haƙuri, cewar Ilham. Kwanciya Mufida ta yi tana jin su ta yi masa banza. Ko ta yi kama da wacce Ashraf zai ba wa haƙuri? Lallai mutanen nan ba su da hankali. Sai ƙarfe 5 suka tafi, sun ce mata za su dawo bayan magariba. Ko kallon inda Ni'ima take ba su yi ba. Barin Rufaida da ba sa zama inuwa ɗaya. Jiyowa ta yi ta dawo kunna wayarta ta yi ta ci gaba da karanta littafinta. Zuwa yanzu ta ɗan fara sanin me duniya take ciki. Ta kuma waye fiye da da. Wannan kenan. A ɓangaren Ash kuwa, bayan ya dawo daga gurin mazaɓarsa, kai tsaye gidan gonarsa ya nufa da ke garin Lambu, shi da Barista Kamal da Yasir. Har mamakinsa yake sun kwafe sai rubutu suke. Suna zuba lissafi. Tashi da sauri ya ce, "Kai ba za ka saka a kawo mana wani abu daga gida? Tun safe kake ba mu kayan fulawa. Kar fa ka gada mana basir mu kasa aikin lada." Kai girgiza ya ce, "Barista, kaga wannan? Wallahi ko ɗan iska haka ya gansa ya ƙyale sa. Barista, kaga laifina? Wallahi basir hana aikin lada yake." Dariya barista ya ce, "Kai wani ji shiru ba wani motsi, ban ji ana cewa on ban ɗinmu ba." Banza Ashraf ya musu ya shige bedroom domin kan Sari ya fara sara da suka yi wannan magana. Ba wai ya manta da ita ba, a yana sana da ita. Ya bata ne zuwa sanda cikin jikinta zai fallasa kansa. Ba ta da wata hanya da za ta ƙaryata, sai dai ta faɗa mai gaskiya. Kiran Ni'ima ne ya sake shigowa a karo na babu adadi. Ɗauka yana ɗaga cikin muryar da ta sha kuka ta gaji ta ce, "Yanzu Ash, laifi ne don na binciki halin da kake ciki matsayina na matarka? Tun da ka fita nake kiranka, amma ba text message ba kira." "Ni ma aiki ya yi min yawa. Yanzu ma ina gidan gona ne, shi yasa kika same ni." Kwantar da murya ta ƙara yi ta ce, "To na yi wa direba magana ya kawo ni gurin? Kaga bai kamata a ce ka zauna kai kaɗai ba." "Ba ni kaɗai ba ne, ina tare da siyasar, sai an jima." Bude baki ta yi za ta yi magana ya kashe wayarsa. Kwanciya yana rufe idanuwansa. Sai dai shi kansa ya san ba lallai ya yi baccin ba. Tashi ya yi ya zura hannunsa cikin gashin kansa. Rasa wani tunani zai yi a haka har aka yi sallar magariba. Sallah suka yi sannan suka hau mota zuwa ofishin hukumar zaɓe. Da ƙyar suka samu suka shiga, mutane ne danƙan sun cika, ana irgawa da su, suna ganin sa suka fara ɗaga mai hannu. Da ƙyar aka shigar da shi, jami'an tsaro na kare shi ya shiga. A can suka tarar da shugaban jam'iyyar tasu, zama suka yi inda aka fara irga ƙuri'a. Ɗauko wayar sai yana dannawa, don shi ko a ce bai nasara ba, ba zai ji wani abu ba, kuma yana godiya da ɗimbin son da aka nuna mai. Har ƙarfe 2n dare ana aikin ƙirga ƙuri'u. 3 na dare daidai baturen zaɓe ya ɗauki lasifika fara jefo wanda ya yi na huɗu, na uku, na biyu. Sannan ya shiru yana share zufa, sai muzurai ya yi. Ubangiji shi ke naɗa wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Duk murɗa-murɗan mutum, idan Allah ya nufa ba wanda ya isa ya canza takardar. Ya dinga juya na kusa da shi ne ya miƙo mai takardar. Sai dai kamar an ce ya ɗago. Idanuwansa ya haɗa ido da matasa ta tagar waje ɗauke da wuta sai ci take. Wasu da katako, ya ci uban ƙusa. Sanin kansa ne duk yawan jami'an tsaron da aka ajiye a wurin. Matasan nan sun fi su yawa. Kuma in takife ne, idan suka kama shi sai gawarsa. Ya sani. Ɗaga murya suke suna cewa wallahi sauran wani ɗan ƙwal uba Ya canja mana, alamu sun nuna M Gwarzo ne. Wani yawu ya haɗiye sannan ya gyara zaman lasifika. Ya ce bisa dukkan alamu sun nuna jam'iyyar SDF ce ta lashe wannan zaɓe ta halattacciyar ƙuri'a, inda Ashraf Mansur Gwarzo ya samu nasarar kada abokin hamayyarsa Sani Ali. Duk wanda bai yarda da wannan sakamako ba, ƙofa a buɗe take, zai iya ƙara. Sojoji ne suka raka shi ya fita ta baya ba tare da sanin kowa ba. Kawai dai an neme shi an rasa. Shi kuwa ɓangaren Ashraf rasa tantancewa ya yi sunansa aka faɗi. Jiya kalaman baturen zaɓe sun shiga yi mai amsa kowa a kunnensa. Tunowa ya da lokacin da suka haɗu da shugaban dattijai. Ya ce mai in har ina da rai baka isa kai mulki ba. Ko da na ƙaramar hukuma ne, tunda kai baka da kunya ba mu isa mu shimfiɗa maka doka ka bi ba. Mulki muke ba da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya ci gaba da maimaita kenan a lokacin. Domin a ganinsa idan shi ya faɗi wannan kalma, ko bacci ba zai iya ba. Sun fa canja ayar Allah kenan, su ke ba da mulki. Sun manta mai Ubangiji ya ce. Yana cikin wannan tunani Yasir ya ce, "Congratulations, a yanzu kana matsayin gwamnan jihar nan." Limshe idanuwansa ya yi, ya rasa wace irin godiya zai wa Ubangiji. Sai bayan sallar asuba suka baro nan gurin barista da Yasir suka yi gida. Shi kuma aka kawo shi gida. Sallama ya yi a babban falon gidan, falo ya cika, duk 'yan gida suna nan. Kowa ka kalla fuskar tana ɗauke da annuri. Nima kasa haƙuri ta yi, tasowa ta yi ta rungume shi cikin matsanancin farin ciki. Zare ta yi daga jikinsa ya durƙusa ya gaishe da mahaifansa. Hatta Alhaji Abubakar da iyalansa suna wurin. Mufida ce kaɗai ba ta wurin, ba ta san me yake faruwa ba ma. Zama ya suka fara tsokanarsa. Tashi ya musu sallama ya nufi ɗinsa da sauri. Ni'ima ta taso ta bayansa ta ce, "Honey, na fi shirya maka abinci, amma part ɗina za ka sauka ko?" Juyowa ya kalle ta ce, "A'a, ki kawo min part ɗina, amma sai na tashi daga bacci, yanzu wanka zan yi." Ƙwalla ce ta tare da idanuwanta ta ce, "Ko da a ce ba kwana na ba ne, bai kamata ka ce min gwiwa ba. Baka san tanadin da na yi maka ba." Nima ba na son jayayya, sai an jima. Ya faɗa yana tafiya, bin bayansa ta yi da kallo. Ranta duk a ɓace. Ta so a ce yau ranar ta ce su wani tare, su kwana suna soyayya. Duk da har yanzu bata samu lafiya ba. Amma tana gama ƙirga kwana 15. Idan bai tsaya ba sallah za ta fara, za ta kuma fara neman magani. Ba taɓa kaiwa haka ba, iyakacin ta kwana 7. Ƙarasa part ɗinta ta yi. Ɓangaren Ash kuwa knocking ya fara, ya daɗe yana yi. Kafin ta buɗe tana cewa, "Anty Ilham, ina zuwa. Ai ni na yi fushi. Ku da ku ce min za ku dawo ba kuma dawo ba." Da sauri ta ja bakin da ta tsuke, gabanta na waɗuwa. Yaushe rabon da ta gansa? Gani sai ya waɗa ya ƙara fari tamkar wanda ya tashi daga cuta. Bakinta na rawa ta ce, "Ina kwana." Ba kuma ta matsa daga jikin ƙofar ba. Har da hannunsa ya ƙirji yana jiran ikon Allah. Har yanzu tana jikin ƙofar. Fakar idonsa ta yi za ta rufe ƙofar. Domin wallahi wani irin tsoronsa ne ya shige ta. Tuna azabar da ya gana mata ta yi. Sai dai ta makaro, tuni ya dafe ƙofar. Matsawa ta yi baya tana sakin ajiyar zuciya. Tamkar wacce ta yi tsere haka ta dinga sauke numfashi. Kallo ɗaya yi mata ya ɗauke kansa, still har yanzu bai amsa gaisuwarta ba. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa, yana nan a yadda ya bar sa. Sai ma gyara da ta ƙara samu. Zama yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki." Mufida da ke zaune akan kafet tana karanta wasiƙar jaki. Ba ma ta san me yake faɗa ba. Firgi ta ɗago jin ya leƙo yana ki. Turo ɗan ƙaramin bakin da ta yi, ita ba keke ba ce. Sai ka ce bai san sunanta ba. Wura mata shanyayyen idanuwansa yi, barin yanzu da gajiya ta taron mai. Sai suka ƙara limshewa ga bacci da yake ji. A hankali ya ce, "Zagi na kike yi?" Zaro ido ta yi ta saka tattausan tafukan hannayenta ta ce, "Wallahi ban zage ka ba." Kama ƙugu ya ce, "Na yi miki ƙaryar da na saba ko? Taso." Tashi ta yi taku ɗaya biyu ta yi ta dakata ta ce, "Ina za ni?" Banza ya mata ya koma ɗaki. Zumburo baki ta ƙara yi ta zauna akan kujera. Tana cewa, "Ni da ba kurma ba, ina zan gane wannan magana? Wallahi idan baka faɗa me zan maka ba, ba inda zani. Ke fa nake jira," ya faɗa yana leƙowa. "To ai baka faɗan inda za mu ba," Mufida ta faɗa cikin sanyin murya, haɗi da shagwaɓa wacce ta zame mata jiki. "Gidan yankan kai," ya faɗa yana kallon ta.
Fara tafiya ta yi za ta ratsa ta jikinsa da shiga, sai ji ta yi ya riƙe mata hannayenta. Kuka ta saka, dama ta san ƙarshen zancen kenan. Duka zai mata. Ɗaga mata hijabi ya tare ɗaga mata rigar, ta ƙura marar ta ido. Har yanzu tana nan a yadda ya santa. Cika ta yi ce, "Je ki haɗa min ruwan wanka." Share hawayenta ta yi ta ce, "To me zafi?" Zama yi a bakin gado ya ce, "Tafashashe." Da sauri ta shiga toilet, ta san faɗa mata bakar magana yayi. Haɗa mai ruwan ta yi, sannan ta fito ta ce, "Na gama." Tashi ya ce, "Sauran na ga ba daidai ba, ki ɗauko min kayana mara nauyi har da boxer." To, ta ce mai ta buɗe wardrobe. Ɗauko mai ta yi ta ajiye akan gado, ta dawo falo ta zauna. Ta ci gaba da karanta littafin da Baba Gaji ta turo mata. Da sauri ta ɗago tana ajiye wayar, jin motsinsa a kanta. Bai saka kayan ba, tawul ne a ɗora a ƙugun sai ce, "Ki yanzu haka ake ɗauko kaya mara nauyi? Kin ɗauko min wanda ko iskar arziki ba zan iya shaƙa ba?" Cikin daɗin rai. "Kai haƙuri, ni wallahi su kaɗai ne tsawona zai iya kaiwa. Kogon an ga hannuna baya kaiwa. Na manta fa ke wada ce." Da sauri ta ce, "Ba ni dai da tsayi sosai, amma ni ba wada ba ce." Jiyawa yana cewa, "To zo ki ɗaukan min." Da raina rai ta da idanuwanta, wallahi ba za ta iya ba. Amma gudun kar ya ce ta yi mai gaddama sai ta shiga. Bai ko kalli inda take ba har ta gama janyo stool ta kawo shi wajen wardrobe. Hawa ta yi ta soma laluban kaya. Jiyowa ta yi ta ɗauko t-shirt mai dogon hannu ta ce, "Wannan ta yi na ɗauko ma?" Ai bata ƙarasa ba ƙafarta ta zame ta yi ƙasa za ta kifa. Rintsa idanuwanta ta yi domin ta tabbatar dole sai ta kai ƙasan nan. Idan kuma ta kai kanta da bakinta zai iya fashewa ko ma ta karye, amma sai ta ji saɓanin haka. Ji ta yi ta sauka a tattausan jiki. Ga wani ƙamshi mai daɗi ya kawo wa hancinta ziyara. Bata buɗe idonta ba, har yanzu yana kulle gabanta sai dukan uku uku yake. Ba zato ta ji yana ƙoƙarin zare mata hijabi. Ya ce, "Ba dole ki dinga waɗuwa ba? Ko wannan hijabin ya isa ya waɗar da ke, ba kya lura da abin da ya dace." Rike hannunsa ta yi cikin ɗaga murya ya ce, "Za ki cika ni ko sai na yi maganin ki?" To masu saurare za.